قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma muna ɗauke da shirinmu da muka saba mai albarka, wanda yake yin bayani akan ƙira'o'in Alƙur'ani mai girma da bambance-bambancen da yake cikinsu gwargwadon iyawarmu. Yau muna ɗauke da wata aya da take cikin Suratul An'am, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inil hukmu illa lillah yaqussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Wannan kalmar ta yaqussul haqq, akwai ƙira'o'i guda biyu a kan wannan kalma. Akwai wayanda suka karanta yaqus kamar yadda Hafs ya karanta, akwai kuma wayanda suka karanta yaqdi al-haqq, inil hukmu illa lillah yaqdi al-haqq wa huwa khairul fasilin. Ibn Kathir da Nafi' da Asim da Abu Ja'far su ne suka karanta yaqussul haqq. Imam Shatibi yana cewa wa yaqdi bi dhammi sakinin ma'a dhammi al-kasri shaddid wa ahmila. Ma'ana yaqdi ka karanta yaqussu, yaqdi ka karanta yaqussu, shine na'am duna ilbasin, na'am duna ilbasin. Wannan ramzin su ne suka karanta yaqussu. Na'am ramzi ne na wato ainihin Asim, nun kenan Asim, duna dal ramzi ne na Ibn Kathir, ilbas alhamza wato ramzi ne na Nafi. Abu Ja'far kuma ya yi muwafaka da Nafi, shi sa a Durra Ibn al-Jazari bai ambace shi ba. Don haka dai Ibn Kathir da Nafi da Asim da Abu Ja'far su karanta ya qusul haq, raguwar qurra sun karanta ya qadi haq. Menene bambanci tsakanin wa'annan qira'o'i guda biyu? Wanda ya karanta ya qusul, wanda ya karanta ya qusul haq, ma'ana yana bibiyar gaskiya, yatba'ul haqq kenan, ma'ana yana bibiyar gaskiya. Inal hukmu illa lillah yaqussul haqq, ai shi Allah dukkan abin da yake bibiya na gaskiya ne. Babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala zai faɗa, babu wani abu da Allah maɗaukakin sarki zai labarta sai abin da yake gaskiya. Allah baya labarta ƙarya, ta'ala Allah, ta'ala Allah, Allah baya labarta ƙarya. Duk abin da Allah yake labartawa gaskiya ne. Saboda haka ya qusul haq shine duk labarin da Allah maɗaukakin sarki ya bayar, duka duk wani labari da Allah ya baka a cikin Alƙur'ani to gaskiya ne, babu ƙarya a cikinsa. Amma waɗanda suka karanta ya qadil haq, shi kuma ma'anarsa shine Allah subhanahu wa ta'ala shine yake yin hukunci, dukkan abin da ya hukunta gaskiya ne. Saboda haka in ka haɗa wayannan ƙira'o'in guda biyu zaka fa'idanta da abubuwa kamar haka. Dukkan labarin da Allah maɗaukakin sarki ya bayar to fa babu ƙarya a ciki, gaske ne. Kuma dukkan hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi to shi ma fa gaske ne wannan hukuncin, ma'ana hukunci ne wanda aka yi shi a bisa gaskiya, a bisa adalci, a bisa cancanta, ma'ana babu zalunci a ciki, babu kuma cutarwa a ciki. Ma'ana hukuncin Allah gaskiya ne, kuma labarin da Allah subhanahu wa ta'ala ma yake bayarwa ma gaskiya ne. Saboda haka wa'annan kira'o'in guda biyu a taƙaice kenan, ba zurfafawa ba, abin da za mu fa'idanta a cikin su kenan, cewar wal inil hukmu illa lillah yaqussul haqq, ma'ana dukkan wani hukunci, babu wani hukunci, mal hukumu illa lillah, babu wani hukunci sai hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi. Kuma ya qadil haqq, idan kuma ya hukunci to akan gaskiya ya hukunci, ko kuma ya qussul haqq, duk labarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar na wani hukunci da ya gabata ko wasu abubuwa da suka faru, to ku sani cewar Allah madaukakin sarki baya ba da labarin da yake ba gaskiya ba, duk labarin da ya bayar gaskiya ne, haka kuma duk hukuncin da ya gaskiya ne. Dan haka dai wa'annan kira'o'in guda biyu abin da suke nunawa kenan a taƙaice. Zan ƙara maimaitawa don fa'ida. Wa'anda suka karanta ya qussul haqq su ne Nafi' da Ibn Kathir da wato ainihin Asim wanda Hamza da Hafs da Shu'ba kenan, da kuma Abu Ja'far, kamar yadda wato kuma ragowar ƙurra'u ɗin gabaki ɗayan suka karanta ya qadil haqq, ma'ana hukunci, wannan kuma labartawa. Abinda muka faɗa daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya yafi.
Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.